Wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Ce dai rayuwa a duniya kawai abin da ake so imani, imani. Allah ban maka imani, duk bala'in da zai zo ya same ka in dai bai taɓa imanin ka ba mai sauƙi ne. In kana da imani, duk abin da ka rasa arziki ne. In baka da imani, duk abin da ka samu tsiya ne. Ice duk mai rayuwa a duniya zai ga bakin ciki, zai ga farin ciki, zai ga samu, zai ga rashi, zai ga haɗuwa, zai ga rabuwa, zai ga lafiya, zai ga rashin lafiya, zai ga mutuwa, zai ga rayuwa. So wannan ba wani abu ba ne. Yace in kun je tasha za ku ga kullun saukewa ake ana ɗauka. Yanzu wani yau zai fita daga Misau, an tambaye dalilin ce kai garin ba kyau. Wani kuma yau zai sauka, ce kai garin na akwai daɗi. Shi yana fita, wani yana shigowa. Wani yau za a haife shi yau ɗin nan, wani kuma yau zai mutu. Wani yau zai tafi asibiti, wani yau za a sallame shi. Wani yau zai aure, wani yau zai saki matar. Wani yau zai kuɗi, wani yau zai tsiyace. Wani yanzu yana kuka a yanzu kuma wani yana dariya. Wani yana farin ciki a yanzu, wani yana baƙin ciki. Wani ya samu a yanzu, wani ya rasa. Wani ya tafi, wani ya dawo. Wani ya mutu, wani ya rayu. An sallami wani asibiti, an ba wani gadan. Wani yau zai saki matarsa, wani kuma za a ɗaura masa aure. Wannan duniya ce ba ta da wani matsala. Abinda za ka riƙe imaninka. Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, Allah ya ji kansa, yake cewa mutane da yawa sun ɗauka cikawa da imani shine ka mutu kana karatun Ƙur'ani, ko ka mutu kayi ruku'u, ko kayi sujjada, ko ka mutu kana sallah. Yace wannan alama ce mai kyau. Yace amma alaman mutuwa ta gaskiya shine ka rayu akan abu shida. Yace domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja, amma akan gadansa na bacci ya koma ga Allah. Sai da Abubakar ya fi kowa daraja bayansa a cikin al'umman nan, amma akan gadansa ya koma. Yace Khalid bin Walid ya shiga ya kukuwa sama da 100 kuma duk yayi nasara, amma ƙarshe akan gadansa na bacci ya rasu. Yace abin da ake so ka mutu akai, ka mutu akan kitabu da sunna. Ka mutu baka kafirci, ka mutu baka munafunci, ka mutu ba akan biɗa ba, ka mutu kana kyautatawa Allah zato.